أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna miƙa godiya da yabo ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yammacin yau. Muna yammaci na 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A shi gaba da tafsirin mu, muna cikin Suratun Nisa'i. Mun kwana jiya akan aya ta 78 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 79 daidai. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alkur'ani mai girma. Muna addu'an kuma Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce ma asabaka, duk abin da ya same ka, min hasanatin, na abu mai kyawu, fa min Allah, wannan ɗin daga Allah maɗaukakin sarki. Wa ma asabaka, duk abin da ya same ka kuma, min sayyi'atin, na abu wanda yake mara kyawu, mummunan abu, fa min nafsik, wannan ya same ka ne saboda abin da ka aikata daga kanka. Wa arsalnaka, mun aiko ka, rasulan, don ka zama manzo, linnasi, zuwa ga mutane. Wa kafa billahi shahida, ya isa Allah maɗaukakin sarki ya zama mai shaida. Wannan aya malamai sun tattauna. Fassara ta farko da malamai suka yi tana alaƙa da aina ma takunu yudrikul maut walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatu yaqulu hadhihi min indillah. Allah yana ba da labarin munafukai ko kuma muminai masu raunin imani waɗanda idan abu mai kyawo ya same su sai suke daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atu yaqulu hadhihi min indik. Idan ko abu mara kyau ya same su sai su canfa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ce dalilin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da wannan wato wannan rashin sa'a. Sai Allah madaukakin sarki ce kul, kashe musu, kullum min indillahi, dukkan wani abu mai kyawu ko mara kyawu yana tahowa ne daga Allah madaukakin sarki. Fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadithan wa yaquluna ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. Me yasa waɗannan mutanen ba sa iya fahimtar Alqur'ani ne, ba sa iya fahimtar shari'ar addinin musulunci, har su rinka cewa wai abin da ya same ka mai kyawu daga kanka ne, abin da ya same ka mai kyawu daga Allah, abin da ya same ka mara kyawu kuma daga kanka? Ko kuma ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abin da ya same ka, ana magana da Annabi, ana nufin al'ummarsa, kamar abin da ya same su a ranar yaƙin Uhud. Allah maɗaukakin sarki yana cewa abin da ya same ka mai kyawu ni'ima ce daga Allah maɗaukakin sarki, shi ya maku wannan alkhairi da ni'imarsa. Amma abin da ya same ku mara kyawu daga kawunan ku ne ko ku aikata, kamar ranar yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai su zauna wani guna musamman saboda su kare bayan mayaƙan musulmai. Amma da suka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dalilin hakan yasa wannan yaƙin sai ya juya musu, sai aka shiga laba a kansu, aka kashe sahabbai da yawa.
To shi yasa Allah yake cewa wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Ko kuma a'a, wa'in suka ce ma asabakan kafin nan tana komawa zuwa ga al-insan, wato kai dan adam, duk abin da kaga ya same ka a rayuwanka mai kyawu, to ni'ima ce ta Allah madaukakin sarki, kyauta ce kawai Allah ya maka. Ba sai ka roƙi Allah ba, ba ka yi addu'ar komai ba, ba wai ibadarka ba, Allah ne ya aiko maka da ni'ima na samun arziki ko mulki ko wata rahama daga Allah maɗaukakin sarki. Amma duk abin da ya same ka mara kyawu, to kasancewa daga zunubinka ne. Wannan kuma shine abin da fi bayyana, saboda Allah maɗaukakin sarki cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaita hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da Allah da rai ne ke hannunsa, duk abin da babu abin da zai samu ɗan adam a rayuwansa, kama diga ko ƙaya ce ko kuma hatta zuwa ga duk wani abin da ya same shi wanda zai bakanta masa rai, face Allah madaukakin sarki sai ya kankare masa zunubinsa da wannan abu. Abin da haka ke nufi, a sai dama kana da waɗansu zunubai wanda ya kamata a kankare su. Da ka yi istighfari ko ka tuba ko makamanci haka, sai Allah madaukakin sarki ya kankare su ba tare da ya saukar maka da wata ibtila'i ko masifa ba. Amma tunda baka yi istighfari ba kuma ka aikata zunubai, Allah subhanahu wataala yana so ya ga ya gafarta maka wa'annan zunuban, sai ya turo maka wani abin da zai zo ya bakanta maka rai, ko abin da zai bata maka rai, ko abin da zai dame ka, ya tada maka da hankali a rayuwanka. Dalilin haka sai Allah subhanahu wataala ya ce to na gafarta maka zunubanka na gu kaza da kaza da kaza, dalilin abin nan da ya faru da kai wanda yake na raɗaɗi ko na baƙin ciki ko na ɓashin rai. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce wa arsalnaka lin-nasi rasulan, mun aiko ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ka zama manzo zuwa ga mutane. Wa kafa billahi shahidan, Allah ya isa ya zama mai shaida. In dai Allah maɗaukakin sarki ya shaida cewa kai manzonsa ne, to shikenan buƙata ta biya, ka shi nasara. Da haka in yaso dukkan sauran mutanen duniya su ce kai ba manzon Allah ba ne. Qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum. Wace shaida ce tafi girma a ban kasan nan? Allah madaukakin sarki ce ita ce shaidar Allah. To Allah madaukakin sarki ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, da haka babu buƙatar wani ko ya yadda ko kada yadda, sa'annan a tabbatar cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Allah ya sa mu gane. Na'am.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Sai Allah madaukakin sarki ce to tunda ya ce wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida, ko mutane mai yuti'ir rasula, duk wanda ya bi manzon Allah, shi wannan manzon duk wanda ya bi shi faqad ata Allah, to ya bi Allah madaukakin sarki. Bin manzon Allah shine bin Allah. Abinda Allah yake so da abinda manzon Allah yake so abu ne guda ɗaya, ba a bambanta tsakanin Allah da manzon Allah, an gane ko? Wa man tawalla, duk wanda ya juya baya, fama arsalnaka, mu aiko ka ba, hafizan, ka zama mai gadi alaihim akansu, wato kai ka isar da manzanci, ka bayyana musu abin da Allah ya aiko ka da shi. Wanda ya imani ya yadda ya aiki, ya ma kansa adalci. Wanda ko ya juya baya shikenan kai ka sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya aza maka. Saboda mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar man yuti'ir rasula faqad ata Allah, Yahudawa suka ce kun ji, da ya zo yana cewa shi manzon Allah ne, yana kiran mutane zuwa ga abautawa Allah, yanzu ya ce kuma wanda ya bautawa ya bi manzon Allah ya masa da'a ya ma Allah da'a, yana so ya kai matsayinsa wanda za a masa bauta. Munafukai su ma suka rinka cewa kun ji abin da yake cewa, yanzu yana so wai ya mai da kansa mu ɗauke shi kamar yadda Nasara suka ɗauki Annabi Isa. Mu rinƙa bauta masa, mu maida shi ya zama abun bauta. Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Ba dole ba ne kowa da kowa sai yayi imani yadda da abin da ka faɗa, amma kai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da tunaninsa, da abin da ke fita akan harshensa, da komai ɗinsa yana tafiya daidai da yadda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Shi yasa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai magana bisa ga son ransa. In huwa illa wahyu yuha, shi bai kasance ba maganarsa ko aikinsa face wahayi ne wanda aka masa shi daga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka duk abin da Annabi ya faɗa ya zama wato umarni ne na Allah Maɗaukakin sarki. Idan ya yi hani kuma ya zama hani ne na Allah Maɗaukakin sarki. To shi yasa Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Idan kana so ka bi Allah, kawai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi ne wasiɗa tsakanin mutane da Allah Maɗaukakin sarki. Ba yadda za a yi kasan Allah sai ka bi ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a yi kasan yadda za menene bauta, menene sabon Allah sai ka bi ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya aiko shi ya zo ya sanar da mu abubuwa kaza da kaza da kaza ibada dai na Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka yi su zaka samu lada. Abu kaza da kaza da kaza kuma sabon Allah ne. Idan ka aikata su nan kuma za a rubuta maka zunubi. To me kake nema kuma da zaka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi za a ma da'a ba, Allah za a masa da'a? Dole zaka ma Annabi da'a kafin da'ar ka ta kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma maganan tsare ayyukan mutane ko kuma wato kula da abin da suke aikatawa, wannan Allah Maɗaukakin sarki ce ba nauyi ne wanda ya aza wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa yaquluna ta'a, kuma Allah Maɗaukakin sarki ke so ɗin wa'annan munafukan ko kuma muminai wa'anda suke masu rauni za su rinƙi cewa suna cewa ta'atun, wato amruka ta'atun, umurninka duk abin da ka faɗa mun yadda za mu yi da'a, za mu yi biyayya, za mu karɓa. Amma fa iza barazu min indika, a yayin da suka fita daga inda kake suka koma gidajensu ko wurin kasuwancinsu ko wurin hidindimunsu na duniya, bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul. Ta'ifatun minhum, wato wani ɓangare na daga cikin wa'annan mutanen, bayyata sai su kwana ghayra alladhi taqul, su musanya abin nan da suke faɗi maka a yayin da kake musu wa'azi suka ce sun ji za su yi da'a, idan suka koma kuma sai su rinka waɗansu shawarwari na daban-daban. Duk waɗannan abubuwan da ake bayani, kama daga wa inna minkum laman la yubatti anna fa in asabatkum musibatu har zuwa nan, ba lalle ba ne ya zamana mutumin da ya faɗa ɗin ya faɗa a bainar jama'a. Wataƙila tsakaninsa da wani ne ko kuma waɗansu mutane ‘yan kaɗan suka ware kansu suka yi waɗannan shawarwarin, sai Allah subhanahu wata'ala ya tona asirin abin da suka faɗa. Wani lokacin kuma mutum zai zauna ne ya yi tunani a cikin ransa, kai abin da annabin nan ya faɗa ai ba daidai ba ne, ya kamata da kaza da kaza da kaza ne, ni ina ganin abu kaza zai yi. Abin da suka yi tunani a cikin zukatan suka kulla, sai Allah subhanahu wata'ala ya tona musu asiri ya kawo abun a cikin Alƙur'ani. An gane ko? To shi yasa Allah ya ce bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul. At-tabayyut shine wato duk wani abin da ka shirya a tsakan dare. Saboda mafi yawa munanan al'amura ko dabaru ko shawarwari marasa kyau akan ƙulla su ne da tsakan dare. To shi yasa duk abin da mutum ya ƙulla a tsakan dare sai a ce bayyata amran, ya shirya wani abu a cikin dare. To Allah Maɗaukakin sarki ce wannan ƙulle-ƙullen da suke yi bayan sun koma, to wannan ke nuna cewa sun canza abin da suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisinsa. Wannan kuma shine tsantsan munafurci. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce ta'ifatun minhu, wani ɓangare nasu. Wato akwai waɗansu kam cewa su ɗin suna da raunin imani, duk abin da suka faɗa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wa'azin da suka ji a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam za su ce masa sun yarda, idan suka koma ba su canzawa akan abin da suka rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a jiya, haka nan yau kuma za a waye gari suna kan wannan alƙawari. Amma munafukai su kam idan suka koma canzawa za su je su yi shawarwari su na daban, to ga abin da Annabi ya faɗa, da haka ya za mu yi mu warware wannan shirin nasa, ko ya za mu yi mu ɓata masa wannan al'amari, mu hana wannan addinin musuluncin samun ci gaba. Allah ya ce wallahu yaktubu ma yubayyitun. Lalle Allah madaukakin sarki yana nan yana rubuta abin da suke kullawa da daren nan.
Fa a'rid anhum, ka kawar da kai ga barin su. Wa tawakkal ala Allah, kai dogaro ga Allah madaukakin sarki. Wa kafa billahi wakila, Allah madaukakin sarki ya isa ya zama abun dogaro. Da haka wa'annan ayoyi gaba ɗaya suna bayyana mana cewa wajibi ne ya zama muna bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa a rayuwarmu. Abu ne na magana ko na aiki, duk abin da za mu gudanar dai a rayuwarmu ya kasance yana tafiya tare da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata'ani faqad ata'a Allah. Duk wanda ya min biyayya to ya bi Allah ne. Wa man asani faqad asalla. Duk wanda ya saba min to ya saba wa Allah madaukakin sarki. Wa man ata'a al-amira faqad ata'ani. Annabi ce to duk wanda ya ma shugabansa biyayya to ya min biyayya, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mun gaya muku a can baya wa'anne ne ake nufi, saboda shugabanni daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa attabi'in, har zuwa kamin duniya ta lalace ta barbare, ba a naɗa wa mutane shugaba in dai musulmai ne sai wannan shugaban ya kasance yana da ilimin addinin musulunci. Ya haɗa biyu, ga ilimin addinin musulunci ga kuma sanin salo na mulki. To sa'an nan sai a bashi mulki. Don haka a wannan lokacin amir ya zamanto shugaba wanda yake mai ilimi. To amma yanzu da zamani ya canza, ya zama shugabanni ba su da ilimin addinin musulunci, su wannan da'a a gare su sabon Allah ne. Saboda me? Ba a ma ɗan adam da'a sai ya zama na umarnin da yake yayi daidai da abin da Allah yake so. Ina fata an gane. To shi yasa Annabi ya ce man ata wa man ata al-amira faqad ata'ani. Wanda ya bi shugaba wanda yake hukunci da addinin musulunci, yana umarni da umarnin Allah, yana hani da hanin Allah, ya ma Annabi da'a. Wanda ya ma Annabi da'a ya ma Allah da'a, ko ba haka ba? Amma a yayin da shugaba zai umarce ka da sabon Allah, idan ka masa da'a a wannan lokacin ka ma Annabi da'a kenan? Ka ma Allah da'a kenan? Ya wai shin wajibi ne ka masa da'a ko sunna ko mustahabbi ne ka masa da'a idan ya umarce ka da sabon Allah? Haramun ne ka masa da'a wannan lokacin, ko ba haka ba? Saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. A darasin da ya gabata kuma mun karanta ayoyi da yawa da suka nuna mana misalan cewa kai da shugaban gaba ɗaya, idan wanda ya umarce ka kan sabon Allah, idan kai yadda ka masa biyayya ka saba wa Allah, za ku haɗu a cikin wuta kuna gardama da junanku. Allah ya sa mu gane. Annabi ya ce wa man asal amir faqad asani. Duk shugaba wanda yake tafiya akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, idan ka saba masa wannan lokacin ka saba wa manzon Allah. Allah ya sa mu gane. Da haka sai muna buƙatan shugabanci na addinin musulunci, sa'annan al'amuran mu su iya miƙewa daidai. A wannan sa'ilin baka da halin ka saba wa shugaba, saboda me? Saba wa shugaba saba wa manzon Allah ne. Saba wa manzon Allah saba wa Allah ne. Biyayya ga shugaba biyayya ne ga manzon Allah, biyayya ne ga Allah. To wannan lokacin kai da kanka idan aka maka umarni ka san cewa aikin Allah zaka aikata. An gane ko? To don haka anan ayoyin nan suna nuna mana cewa lallai ne mu yi iya abin da za mu iya wurin bin Allah da manzon Allah, sa'an nan kuma da shugabanni waɗanda suke umurni da umurnin Allah, suke hani da hanin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah maɗaukakin sarki ce afala yatadabbaruna alquran, wai shin ba za su zauna su yi tadabburi na alqur'ani mai girma ba? Wato at-tadabbur shine ka kalli al'amari daga farkonsa har ƙarshe. Ana buƙatar wato wa'annan munafukan da ma waɗanda suke masu rauni a cikin muminan ƙwarai su rinƙa bibiyan alƙur'ani, karanta alƙur'ani da kuma la'akari da abin da alƙur'ani ke karantarwa, daga farko zuwa ƙarshe, ka maimaita, ka maimaita, kana tadabburi na Alƙur'ani, wannan yana daga cikin abin da zai taimaka wa ɗan adam ya kasance ya ƙara yaƙini da Alƙur'ani, ya ƙara natsuwa da Alƙur'ani, ya ƙara samun kwanciyar hankali da Alƙur'ani. Duk abin da Alƙur'ani ya faɗa ba zai samu shakka a ciki ba. Wannan ba komai zai gadar da hakan ba sai yawan tadabburi da Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani. Ina fata an gane. Saboda Allah madaukakin sarki ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne mai albarka muka saukar zuwa gare ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa aka saukar da wannan littafi mai albarka? Liyadabbaru ayatihi, saboda su mu'minai su rinka tadabburi da waɗannan ayoyin na Alqur'ani. Wal yatadhakkara ulul albab, idan suka yi tadabburi sai masu hankali sai su wa'aztu da wannan Alqur'ani. Shine dalilin saukar da Alqur'ani. A wata ayar Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Washin ba su duka zukata waɗanda za su zauna su yi tadabburi na Alqur'ani su fahimci abin da Alqur'ani yake cewa ne? Ko kuma a'a zukatan an kulle su ne da makullai, ya zamana ba sa iya buɗuwa gaba ɗaya. Ala ayi halin dai abin da ake buƙata a karanta Alqur'ani, a yi tadabburi da Alqur'ani. Shi yasa kullum wato abin da muke jawo hankalin al'umma, a yi ƙoƙari matasa a karantar da su Alƙur'ani, a fahimtar da su Alƙur'ani suna a shekaru na ƙuruciya. Ina fata an gane. Dan idan ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ilmu fi sagari kan nakshi fil hajar. Ilimi a yayin da mutum yake ɗan ƙarami, yadda ilimin yake akan zuciyarsa kaman zane kan dutse. Ko ba haka ba? Me aka fahimta a cikin wannan hadisi? Ilimin nan da ɗan adam ya karanta lokacin da yake ƙarami, wannan ilimin ba zai goge ba, ba zai canza ba, yana nan kamar yadda ka san idan ka yi zane akan dutse, akwai ranar da wannan zanen ke ɓacewa. To amma mafi yawa za ka ga ana fahimtar kamar cewa idan ka haddace abu a lokacin da kake ɗan ƙarami abun bai ɓacewa. Kusan mafi yawa abin da yadda ake fassara wannan hadisin, ko ba haka ba? Idan ka duba ko sanin kowa ne, za ka haddace abubuwa da yawa na Alƙur'ani a lokacin da kake shekaru 7, 8, 9, 10 ko makamanci haka, amma kuma idan ka bari ba ka karantawa sai su ɓace. Wai shin wannan yayi karo da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan? Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ɗan uwa, mu fahimci hadisin da kyau. Ilimi da aƙida da aiki da al'ada, abinda mutum ya taso da shi yana shekara 5, 6, 7 har ya kai shekara 20 da wannan abun, to ya zama tamkar zane kan dutse, da wuya ya iya canza, a iya canja su akan wannan aƙida. Ina fata an gane. Shi yasa da Turawa suka fahimci wannan al'amarin, sai su rinƙa matsawa mutane a daidai waɗannan shekarun, ba sa barin yara su samu karatun addini, ba sa barin su samu al'adu na addinin musulunci da ɗabi'u na addinin musulunci. A waɗannan shekarun gaba ɗaya sai a shagaltar da su da ɗabi'unsu na Turawa da karatunsu na Turawa da waɗansu abubuwa. Lokacin da yaro zai samu zarafi ya shiga shekara 20. A wannan lokacin abin da aka karantar da shi da tarbiyyar da aka gina shi a kai ya riga da ya zauna a cikin zuciya. Daga nan kuma sai a ta gardama da shi, a ta faɗa da shi. Idan za ka tara malaman duniyan nan gaba ɗaya su masa wa'azi, ka masa wa'azi da littattafan duniyan nan gaba ɗaya, canza shi yana da wahala, illa man rahimahullah. Sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, akan samu ɗaiɗaiku. Amma galiban kusan a ce 90 cikin 100 gaba ɗaya kan nakshi fil hajar, kan nakshi fil hajar. Kaman zane ne akan dutse, wannan ɗabi'u da al'adu sun riga da sun shiga cikin zuciya sun zauna ba sa fita. Saboda a wannan shekaru daga lokacin da aka haifi yaro har zuwa wa'annan shekara 20 ɗin nan, zuciyarsa tana nan ba komai, ƙwaƙwalwansa ba komai, duk abin da aka aza ya zauna. To bayan ka aza abu ya zo ya zauna kuma ya ginu a cikin ƙwaƙwalwar mutum, sa'an nan kuma ka kawo wani abu tsakar rana ka ce zai gusar da wannan abin da ya zauna a cikin ƙwaƙwalwa lokacin da babu komai, ai kaga ko na da wahala, ko ba haka ba? Yanzu alal misali, ka zo ka je ka tarar da fili ba kowa, ka gina gidanka, ka zauna, ka yi ƴaƴanka da iyalanka da jikoki, tsakar rana wani ya zo ya ce zai tada ka daga wannan gurin ya zauna, kaga ko abun ba zai zo da sauƙi ba.
To haka nan abin da ya riga da ya zauna a cikin ƙwaƙwalwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake umurtar mu da cewa ya saukar mana da Alƙur'ani wanda yake ya wadace mu ga dukkan waɗansu buƙatunmu na duniya da na lahira. Duk harkokinmu na duniya Alƙur'ani ya wadace mu. Abin da ake buƙata kawai mu rinƙa karanta wannan Alƙur'ani, muna fahimtar wannan Alƙur'ani. To sa'an nan ga waɗanda suke inkari na Alƙur'ani, waɗansu suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙirƙiro Alƙur'ani. Ba wai magana ce ba ta Allah, shi ya haɗa larabcin, yana son ya samu ɗaukaka, yana son ya samu mulki, don haka ya tsaro wannan larabcin ya haɗa. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya musu tahaddi ya ce walau kana min indi ghairillahi. Ku duba ku gani, da magana ce wanda take daga wani wanda ba Allah ba, lawajadu, ai da sun tarar da ikhtilafan kathira, wato saɓanni a cikin wannan magana, wanda ya saba wa juna. Za a tarar da wannan magana yau abin da take faɗi daban, gobe kuma wata magana ta zo ta warware wannan. An gane ko? Saɓanni wanda yake kathiran mai yawan gaske. Faɗin ikhtilafan kathiran ba wai yana nuna cewa akwai Alƙur'ani, magana Alƙur'ani akwai sabo ɗan kaɗan ba. A'a, babu abin da ya saba wa juna na Alƙur'ani kaɗan ko mai yawa. Amma da ɗan adam ne ya tsaro wannan maganar, to za a samu ikhtilafan kathira. Magana wanda take warware junanta, za a samu tuska da warwara a cikin Alƙur'ani, wato gurare masu ɗumbin yawa a cikin Alƙur'ani. Amma ya ce su duba Alƙur'ani daga farko har ƙarshe, ba za a samu ikhtilafi ba. Idan ka ga mutum ya ga kamar akwai ikhtilafi, to bai fahimci Alƙur'ani ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yabi waɗanda suke masu ilimi, ya ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Waɗanda suke sun tabbata a cikin ilimi, sun sha wato asalin ilimi, sa'annan sun yi zurfi a cikin ilimi. Idan suka ɗauko suka ga ayat mutashabihat, suka ɗauko su kai su zuwa ga ayat muhkamat, sai wa'annan muhkamat ɗin su fassara musu wa'annan mutashabihat ɗin, sai ya zama abun ya zama bai ɗaya. Amma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe shi da ɓata da halaka, to shi kuma sai ya ɗauko muhkama ya kawo ta ya ce mutashabiha ta fassara shi, daga nan kuma ya rikice, ba zai iya gane ina gaskiya take, sai ya rinka ganin kamar Alƙur'ani akwai fuska da warwara. To don haka ba a iya fahimta Alƙur'ani sai an masa karatu wato na gaske. Shi yasa Allah ya ce walau kana min indi, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da haka akwai buƙatar dai a yawaita tadabburi na Alƙur'ani saboda a samu natsuwa da cikakken imani da yaƙini da wannan Alƙur'anin, sai a samu amfanin da ke ciki da albarkan da ke ciki. Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi, ga wani kuma mummunan ɗabi'a tasu ta wa'annan munafukan har wa yau. Wa idza ja'ahum amrun, idan wani al'amari ya zo musu, min al-amni na game da aminci, awil khawfi ko kuma tsoron Allah, awil khawfi ko kuma tsoro wanda yake na tashin hankali, aza'u bihi, sai su yada wannan abun ba tare da bata lokaci ba. Wai abinda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa su munafukai idan labari ya zo wanda ke nuna cewa ko mayaƙan da suka tafi yaƙi ko an ci galaba a kansu, tun ba su tabbatar da wannan labarin ba sai su zo su yaɗa a cikin mutane cewa ai waɗanda suka je yaƙi ɗin nan an kashe su, an yi kaza da kaza, an ci galaba a kansu, a yaɗa labari a cikin al'umma. Me yasa su munafukai suke haka? Saboda suna buƙatar su ɓata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su buƙata masa rai. So kullum dama su ƙoƙarin su abinda Annabi ya zo da shi su rusa wannan ginin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Don haka za su rinka yaɗa wannan maganar, su karya wa muminai gwiwa, ya zama na muminai wato ba su da tasirin da za su iya samun kuma su tashi su kai farmaki zuwa ga kafirai. Kamar yadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu saɓani da iyalan gidansa, ya ƙaurace musu, sai ya koma masallaci. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu saɓani da iyalansa sai ya ƙaurace musu, ya koma masallaci. Can yake kwana, ya wuni a nan ya kwana a nan. Sai mutane munafukai da waɗansu mutane aka rinka yaɗawa a cikin Madina, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matarsa gaba ɗayansu. Annabi ya saki matarsa gaba ɗayansu. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ji wannan labarin, hayaniyar ta yawa, sai ya je ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallama, Annabi amsa, ya ce wai ka saki matanka gaba ɗayansu? Annabi ya ce ban sake su ba. Sai na Umar ya dawo ya tarar da mutane a cikin masallaci, ya ce musu kai, kun ga Annabi bai saki matansa ba, yana nan yana tare da su. Da haka sai na Umar ya ce, ni ina cikin waɗanda suka zo suka bayyana wannan al'amarin, suka gano ina gaskiyan wannan maganar. Amma yaɗa magana akan haka nan kawai ba daidai ba ne. Sa'an nan kuma masu rauni a cikin muminai su ma suna da irin wannan. So kuma labarin da za su rinka yaɗawa wanda ba su tabbatar ba, wai musulunci ya ci nasara, mayaƙa sun je sun kashe kafurai, sun ci nasara a kaza, sun ci nasara a kaza, kuma ba su tabbatar ba. To Allah madaukakin sarki ce duka biyu ba daidai ba ne. Kowane abu idan ma za ka ba da labari, ka tsaya ya zama ka tabbatar da wannan labari. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya isa mutum ya zama mai laifi, mai zunubi, idan ya zama duk abin da ya ji zai faɗa. A wata riwayar Annabi ce idan ya zama duk abin da ka ji tun baka tabbatar ba za ka yi aiki da shi ka yaɗa, to ka zama tataccen maƙaryaci. Kullum za ka rinƙa ƙarya. Da haka duk maganar da ka ji ta, ka tabbatar wannan maganar gaskiya ce ko ƙarya kafin ka je ka faɗa. Ina wata an gane. Ba a buƙatar gaggawa a cikin dukkan wani labari. Shi labari yadda yake, idan kana zaune baka je ka nemo shi ba, zai zo ya same ka har inda kake zaune. An gane ko? Ba a buƙatar sai ka je kana bibiyar labarai, kana neman me ya faru a kaza me. Idan ka ga ana ribibi, ana guduwa, ana wani abu ya faru, je ka zauna a ɗakinka. Waɗanda suka je suka wahala, wani an taka shi, wani an bige shi, wani an raunata shi, zai zo har ɗakin ka yi maka yau abu kaza ya faru abu kaza da bu kaza da bu kaza. Wannan lokacin kuma abubuwa gaba ɗaya sun lafa, masu ƙarya sun yi ƙarya, masu gaskiya sun faɗi gaskiya. A wannan lokacin zaka iya gane gaskiyan abin da ya faru. Amma lokacin da ake cikin ribibin nan, wataƙila mutum ɗaya aka kashe, sai a ce maka an kashe mutane sama da 10. Idan ka ce za ka je ka ba da wannan labarin, sai ka ce an kashe mutane sama da 10 a gu kaza, alhalin ko wataƙila mutum ɗaya, wataƙila ma rawar tashi aka yi. Don haka ba a buƙatar duk abin da ka je ka ta yaɗawa. To shine Allah ya ce wannan siffa ce ta munafukai, su ne suke da irin wannan ɗabi'a. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Allah ya ce walau radduhu ila rasul, da ashe sun maida al'amarin nan a yayin da aka zo musu da labarin cewa wato mayaƙan da annabi ya tura a gu kaza, ko a'a sun ci galaba, ko kuma a'a an ci galaba a kansu, sai suka mayar da al'amarin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jiran labarin da za a kawo wa annabi ya fito ya ma mutane bayani. Wa ila ulil amri, ko kuma a'a zuwa ga majibintan lamari, shugabannin mutane, tunda yanzu babu annabi. Kada ka ce wancan a zamanin annabi ne. To Allah madaukakin sarki ya ce a zamanin annabi, annabi shine majibincin lamarin muminai. A bayan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma dukkan wani wato shugaba wanda yake tafiyar da harka akan addinin musulunci, wannan shine majibincin lamarin mutane. Ko kuma malaman addini waɗanda suke da natsuwa, suke da fahimta na addinin musulunci, waɗanda suke karantar da mutane a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, to a maida al'amari zuwa gare su, su kaɗai suke iya samar wa mutane wato cikakken bayani na gaskiyan abin da ke faruwa a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wato alladhina yastanbitunahu, wa'annan da suke neman bubbugo da wannan labarin, la'alimahu, da ya san wannan labarin, minhum, daga su wa'annan, daga annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ulul amri. Wai inda sun maida al'amarin zuwa ga annabi ko kuma wa'anda suke wakilan annabi akan al'umma, to da za su samu cikakken labari na gaskiya daga wa'annan wakilan annabin ko kuma daga shi annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, da ba don falala ta Allah madaukakin sarki akan ku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa. Falalan Allah a nan ita ce addinin musulunci da ya aiko mana, da kuma manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma alqur'ani, su ne falalan Allah da kuma rahamar Allah, ko ba haka ba? Allah ce da ba don albarkacin rahamar Allah da ya kawo mana addinin musulunci ba, falalan Allah da ya aiko mana da alqur'ani ba, ya aiko mana da annabi sallallahu alaihi wasallam ba, lattaba'tum shaytan, da tuni kun bi shaytan, illa qalila, fa shaytan yan kadan. To faɗin Allah madaukakin sarki walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum shaytana illa qalila, wato yana nuni da cewa kafin zuwan addinin musulunci, da ba don albarkacin Allah ya aiko da addinin musulunci da manzon Allah da alqur'ani ba, to da mutane gaba ɗaya suna akan jahilci, za a rayu rayuwa ta jahilci, sa'an nan ko a mutu akan jahilci. Wannan kuma Makoman mutane ya zama wutan jahannama. Illa qalilan sai ya koma akan wato akwai wa'ansu ‘yan kaɗan, hatta kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam su suna nan akan tauhidi, akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. An gane ko? Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da ɗaiɗaiku a cikin su wa'anda suke dama su suna akan tauhidi, sun yadda da Allah, ba su yadda da bautan gumaka ba. An gane ko? Ko kuma a'a, lattaba'tum shaytana illa qalilan ɗin nan yakan koma ga wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi illa qalila. Idan labari ya zo wanda yake na tashin hankali ko kuma na wato jin daɗi, to sai wa'annan mutane su rinka yaɗa wannan labarin illa qalilan, sai ƴan kaɗan. Akwai wa'anda suke natsatsu, masu fahimta, masu sanin ya kamata, su ba sa yaɗa duk abin da suka je illa qalilan. Amma walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana, da kun bi shaytan, da ba dan albarkacin falalan Allah da rahmar Allah ba, to da gaba ɗaya an koma maganar shaytan kaɗai ake bi. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Da haka dai abin da ayoyin suke faɗakar da mu, mu rinƙa natsuwa duk wani al'amari, ko da labari zaka ba da, ko kuma ka ji wani labari, ka koma akwai yadda sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, yadda addinin musulunci ya tsara. Idan ka ji labari, ya zaka isar da shi? Idan ka ji labari, ya zaka yi ka tabbatar da shi? Dole ka tabbatar wannan abun maganar gaskiya ce ko kuma ƙarya kafin ka je ka yaɗa ta. Sa'annan kuma Alƙur'ani yana faɗakar da mu cewa mu rinƙa mai da hankali zuwa ga wannan Alƙur'ani. Duk waɗansu abubuwa da suke tada mana da hankali, mu mai da su zuwa ga waɗanda suke masanan Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaqa. Na'am.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam faqatil fi sabilillah, lalle ka je ka yi yaƙi don ɗaukar kalimar Allah. Malamai suka ce wannan yana alaƙa da ya ayyuhal ladhina amanu khudhu hizrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a wa inna minkum laman la yubatti anna, har zuwa ƙarshe. Ko kuma yana alaƙa da wa ma lakum alla tuqatilu fi wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina. Saboda wa'annan dalilin faqatil, da haka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka je kai yaƙi fi sabilillahi don ɗaukar kalimar Allah. La tukallafa, ba a lizimta maka ba, wajabta maka ba, illa nafsaka, face kanka kaɗai. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa ya fito ya je yaƙi ko da shi kaɗai ne. Akwai yaƙin da ake kiransa Al-Badru Sughra. Bayan an yi babban yaƙin Badar tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma mushrikan Makka, da aka kashe na kashewa na waɗannan kafiran, aka lallasa su, aka ci galaba a kansu. Da aka zo rabuwa, Abu Sufyan ya ce to na maka alƙawari, ka ɗau alƙawari kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara mai zuwa za mu sake haɗuwa a wannan gurin mu sake wani yaƙi. To shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wannan alƙawari. Abu Sufyan shi ma ya riƙe wannan alƙawari. Shekarar lokaci da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zai tafi yaƙi. Wa'ansu daga cikin sahabbai suka ce a'a, ba ma sai ka je ba, wannan ba zai zo ba, mun san maƙaryaci ne da makamantan haka. Wa'ansu kuma tsoro ya hana su zuwa, munafukai kuma suna hannu guda, su ma suna ingiza mutane kada a je yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko shi kaɗai sai ya je wannan yaƙi, ko shi kaɗai sai ya fita. Yayi alƙawari zai kara da Abu Sufyan a wannan gurin a daidai wannan lokacin, kuma lokacin ya zo, yanzu dole ne ya tafi ko shi kaɗai. Kamar yadda Sayyidina Abubakar shi ma haka nan yayi bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawa daga cikin Larabawa suka yi ridda. Sayyidina Abubakar ya daura ɗamarar yaƙan waɗannan da suka yi ridda. Sahabbai gaba ɗaya suka ce kai, yanzu nan muna fama da matsaloli, ga Annabi ya rasu, ga waɗansu sun yi ridda, ga matsaloli na tattalin arziki. Sayyidina Abubakar ya ce kai, kun ga wannan yaƙi na waɗanda suka yi riddan nan, sai na yi wannan yaƙi ko da ne kaɗai. Yace ko da ma hannun dama, ya ce ba zai yi wannan yaƙin ba, zan je na yaƙe su da hannun hagu. Wato dai ba abin da zai iya hana shi zuwa wannan yaƙi.
Sayyidina Umar ya ce da na ji Sayyidina Abubakar ya tsaya kan wannan, sai na tabbatar cewa Allah madaukakin sarki ya masa wani buɗi na musamman a cikin zuciyarsa, ya fahimci wani abin da mu bai fahimta ba, ya hango abin da mu hanga ba, sai na yadda cewa kawai wannan shine abin da ya fi zama daidai a wurin addinin musulunci. Daga nan kuma sai suka mara masa baya. Haka nan aka yi yaƙi da masu ridda har zuwa kuma aka ci galaba a kansu. To shine malamai suka ce faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak, yana magana akan annabi da kuma sayyidina Abubakar da sauran waɗanda suke biye da su har zuwa zamanin mu yanzu har gobe wannan hukunci yana nan. Kamar yadda na sha faɗa, hukunci na jihadi a shari'ar addinin musulunci yana nan har tashin alƙiyama. Da haka duk wata al'umma ko wata ƙungiya ko wata ƙasa da suka taso suka ayyana jihadi, to wannan sun aikata umarnin Allah Maɗaukakin sarki, sun yi biyayya ga Allah, sun yi biyayya ga manzon Allah. Babu wanda ya isa ya ce a'a sun yi kuskure a wurin ayyana jihadi da makamantansu, a'a. Ko da mutum guda ɗaya ne ya kai ya ayyana jihadi. Kamar yadda malamai suka faɗa, an gane ko? Don Allah ya ce faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak. Amma faɗin Allah Maɗaukakin sarki la tukallafu illa nafsak, wato yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ɗin ba a neme ka da ka kuɓutar da kowa ba sai kanka. Kai ne kanka ne matakin farko da ake buƙata kama kanka adalci, ka bi umarnin Allah, ka bar sabon Allah, sa'an nan ka tsiratar da kanka. Ina fata an gane. Kowane ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya aza masa ya tsiratar da kansa, yayi aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci. Saboda me? Baka isa ka shiga zuciyar ɗan adam ka je ka duba ka juya wannan zuciyar yayi abin da Allah yake so ba. Shi yasa ai aka ce la ikraha fid din, ko ba haka ba? Ba a tilasta mutum akan yin addini. Idan ka tilasta shi sai ya zama munafiki. Munafiki kuma ya fi hatsari akan mu'minai sama da kafirai. Ko ba haka ba? Shi munafiki yana iya shiga ku yi sallah tare da shi, duk waɗansu shawarin da za ku yi a cikin masallaci zai je, sa'an nan kuma zai je ya gaya wa kafirai, sa'an nan kuma sun san yadda za su yi su ɓata wannan tafiya. Amma shi kafiri dama bai shiga masallaci ai, bai zuwa inda ake al'amura na musulunci. To shi munafiki ya fi hatsari. To shi yasa aka ce kada ka tilasta mutum, ka ƙyale kowa ya karɓi addini bisa ga raɗin kansa. Wanda ya karɓi addini saboda yadda da Allah da manzon Allah da kuma dalilan da ya gani, to shi kenan ya karɓi addinin musulunci, ba zai sake canzawa ba. An gane ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Abinda ake so mataki na farko, kai in ka kuɓutar da kanka, ka yi abin da Allah yake so, ka bar abin da Allah ya hana. Sa'annan idan akwai wanda yake ƙarƙashin kulawarka, to wannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya lizimta maka, saboda me? Ya sanya wannan mutum yana ƙarƙashin kulawarsa, kana iya juya shi ta fuskoki daban-daban, kamar matarka, kamar ƴaƴanka, an gane ko? Ku anfusakum wa ahlikum nara. Shi yasa su ɗin idan baka shiryatar da su ba, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka akan haƙƙin su, saboda kai ne Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta ka. An gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato kullu mauludin yuladu ala fitratil islam, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Annabi shi duk wani yaron da aka haife shi za a haife shi akan tsari na addinin musulunci. Amma idan ya fada a hannun Yahudawa sai su maida shi ba Yahudu. Idan ya fada a hannun Nasara sai su maida shi ba Nasare. Idan ya fada a hannun Majusu sai su maida shi ba Majusi. An gane ko? Amma da Allah ya halicce su musulmi ne. To abin nufi a nan, kai ɗin musulmi da Allah Maɗaukakin sarki ya baka ɗa, dole ka tada shi akan tarbiyya ta addinin musulunci. In ba haka ba Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye ka. Saboda lokacin da yake ƙarami da ake cusa masa aƙida a cikin zuciyarsa, wannan lokacin kana da damar da zaka iya cusa masa aƙida wanda a lokacin da zai kai ya girma ya fi ƙarfinka, a wannan lokacin babu wanda ya isa canza shi. Ya riga da ya sha aƙida tun yana ɗan ƙarami, ko ba haka ba? To amma idan ka ɗauka shi ka damƙa a hannun ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse suka shuka masa wannan aƙida ta kafirci, wannan lokacin kasancewa za ka je ka amsa tambayoyi a gaban Allah, ya baka amana baka sauke wannan amana ba. La tukallafu illa nafsaka, amma matakin farko dai ka kula da kanka, saboda idan ka je lahira Za ka gwammace ina ma a ce mutane gaba ɗaya su shiga wuta, kai dai ka tsira ka shiga aljanna. Wannan lokacin nafsi nafsi ake yi. Asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru. Asa wato harafi ne wanda yake nuna cewa akwai tsammani, daidai yake da la'alla, ko ba haka ba? Amma wannan a ƙa'idar larabci, amma duk inda asa ya zo a cikin Alƙur'ani yana nuna cewa tabbas Allah subhanahu wata'ala zai yi wannan abin da ya biyo bayan asa ne. An gane ko? To anan Allah ya ce asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru. Lalle Allah madaukakin sarki zai kame wato ƙarfin yaƙi na waɗanda suka kafirta. Ba su isa su yaƙi da Allah ba, ba za su iya kuma yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda Allah madaukakin sarki zai sanya tsoro a cikin zukatansu. Kamar wannan yaƙin Badar ɗin Sugra, ƙaramin Badar ɗin, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbai, aka je aka jira, aka jira, aka jira a wannan gurin kwana da kwanaki, Abu Sufyan bai zo ba. A sai yana can Makka, Allah madaukakin sarki ya turo masa tsoro a cikin zuciyarsa. Daga nan kuma yana ganin idan aka zo wannan yaƙin za a sake maimaita abin da ya riga da ya wuce fa. A yaƙin Badar ɗin babba, iri yadda aka musu za a sake musu haka kawai. Allah ya jefa masa tsoro, bai iya zuwa ba. Shine Allah madaukakin sarki ce ku fito ku je ku yi yaƙi, da wannan yaƙin da za ku je ku yi, an gane ko? Wa harridul mu'minina dai, wa harridul mu'minina, ka kuɗaitar da mu'minai zuwa wannan yaƙi. Ta hanyar haka yin yaƙi, ka je ka fito ka yi yaƙi, ka kuɗaitar da mu'minai su je su yi yaƙi, zai sa Allah madaukakin sarki ya sanya tsoro a cikin zukatan kafirai. Zai sa Allah madaukakin sarki ya sa kafirai ba za su iya tinkaran ku ba. Daga nan kuma za ku samu izza da buwaya da ɗaukaka a kansu. Amma idan kuka zauna babu yaƙi, ba kwa son yaƙi, ba kwa son maganar yaƙi, to wannan lokacin su kuma za su fara shirya muku yaƙi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An wajabta muku je ku yaƙi, amma zuwa yaƙin ba kwa son zuwa yaƙi saboda kuna tsoron a raunata ku ko kuma a kashe ku. An gane ko? Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Amma so da yawa za ku kiyamashi abu, amma kuma alkhairi ne a gare ku. Da za ku je ku yi wannan yaƙin, to da ya zame muku alkhairi. Nan za ku samu ɗaukaka, nan za ku samu zaman lafiya, nan za ku samu kwanciyar hankali, ƙasashen ku zai zama ba abin da zai zo ya muku barazana ko ya tada muku da hankali, saboda an san kuɗin zaratan mayaƙa ne, duk wanda ya taɓo ku ya tsokano wa kansa, ba a taɓo kuma ba ya aka ƙare, bare idan aka je aka taɓo ku, kun ga za ku samu zaman lafiya. Amma idan aka san ku matsorata ne, ba ku son yaƙi, kowa yana son ya kwanta a gidansa kawai ya zauna ya huta, su ce a to wa'annan ba su da hankali, kuma za mu koya musu hankali. Ina fata an gane. To shi yasa Allah ce wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. So da yawa kuma za ku so abu, amma wannan abun sharri ne a gare ku. Yanzu kuna son hutu, kuna son zama, ba ku son zuwa yaƙi, amma zaman na rashin zuwa yaƙi nan sharri ne a gare ku. Ba muna ganin sharrin ba yanzu? Mun koma mu ne ake kashewa a kullun, jinin mu bai da kima. Wannan sharrin ya hau kanmu saboda ba ma son yaƙi. To shi yasa Allah ya ce asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru. Lallai idan kuka yi haka, Allah subhanahu wataala shi kuma ya ɗau alƙawari zai sanya tsoron ku a cikin zukatan abokan gaban. Wallahu ashaddu ba'san. Allah shine mafi tsananin wato fada. Wa ashaddu tankila, shine mafi tsananin kuma azabtarwa. Allah madaukakin sarki da ya ga dama yana iya yada addinin musulunci sa ba tare da ya nemi taimakon kowa ba, amma hikima ce tasa ya sanya cewa addinin musulunci mu za mu tashi mu tallata wannan addinin musulunci, mu ba da lokutanmu, mu ba da iliminmu, mu ba da dukiyanmu, mu ba da rayukanmu, saboda addinin musulunci ya samu ɗaukaka. Wannan hikima ce ta Ubangiji dan mu in mu samu ɗaukaka a wurin Allah. Ina fata an gane. Dan an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin aljanna akwai darajoji daban-daban daban-daban har darajoji 100. Wa'annan darajojin gaba ɗaya an ba da su ne ga waɗanda suka je jihadi. Tsakanin kowace daraja da ɗan uwanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kamar yadda muke hango taurari a sama, shine tsakanin kowace daraja da ɗan uwanta. Da haka wa'annan darajoji ba yadda za a iya same su in ba an je jihadi ba. Idan aka raunata ka, ka samu daraja. Idan aka ɓata maka rai, ka samu daraja.
Idan ma aka kashe ka, to darajar ka kai makura a wurin daraja na jihadi. Ko ba haka ba? To hikima ce ta Allah subhanahu wataala ya sanya waɗansu gidaje na musamman a cikin aljanna, babu masu shigan waɗannan gidajen sai waɗanda aka kashe su a jihadi. Idan ba Allah ya ce mu tashi mu je mu yi jihadi, muka je muka yi jihadin ba, ya za a yi waɗannan gidaje su samu mazauna? Allah kuma ya tana da aljanna, dole a je a shiga waɗannan gidajen a more ni'imar da ke cikin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin ƴan aljanna. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Na'am.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce man yashfa, wato yashfa daga shafa'i aka samo. Kowa da ya san menene shafa'i, abin da yake bibbiyu, kamar yadda yake kishiya na witri. Witri ba shine abin da yake ɗaya, uku, duk ana kiransu witri, ko ba haka ba? To amma shi shafa'i abin da yake biyu, huɗu, shida, takwas, 10, wannan shine shafa'i. To a yayin da mutum ya fita zai tafi jihadi, muminai suka fito suka za su tafi jihadi, to su wa'annan muminan an ɗauke su a matsayin witiri. Kai kuma sai kace to yanzu kai ma za ka tafi jihadi tare da wa'annan muminan, to yanzu kai ma ka zama shafa'i, wato ka mara musu baya. A duk lokacin da wani ya mara wa ɗan uwansa baya, sai a ce wannan shafa'i kenan. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa man yashfa shafa'atan hasanatan, duk wanda ya mara wa ɗan uwansa baya kyakkyawar marawa, wato ya kullahu nasibun minha, zai kasance yana da lada a cikin wannan mara bayan da yi. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, wanda ya mara wa ɗan uwansa baya kuwa kyakkyawar mara, wato mummunar marawa, ya kullahu kiflun minha, wannan kuma zai kasance yana da kaso na nauyin zunubi saboda wannan mummunar. Me hakan ke nufi? Abinda ayan nan ke nufi shine wanda ya taimaka wa wani akan ɗaukaka addinin musulunci, ko taimakawa addinin musulunci, ko shin nasara akan ga addinin musulunci, samun ɗaukakar addinin musulunci, Allah Maɗaukakin sarki ce wannan shafa'atan hasana. Duk taimakon da zaka ma musulunci, wannan shafa'atan hasana, ya kullahu nasibun minha, zaka kasance kana da rabo na lada a cikin wannan aiki. Mutumin da zai tafi yaƙi, ka taimaka masa kuka tafi yaƙi tare, to ka taimaka masa kyakkyawar taimakawa, ko kuma a'a ka taimaka masa da shawarwari, ko ka taimaka masa da dukiya, ko da makami, duk wani abin da yake taimako a gare shi sai ka taimaka masa. To wannan kai ma Allah subhanahu wata'ala zai rubuta maka ladan wato wannan yaƙin, ba tare da sai an rage ladan wanda ya je wannan yaƙin ba. A'a. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, wanda ko a yayin da za a tafi yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, shi kuma sai ya taimaka wa kafirai ta hanyar ya je yaƙi tare da kafirai, ko kuma ya gaya musu sirrin muminai, ko kuma ya taimaka musu da makamai ko da dukiya da makamantansu, ya kullahu kiflun minha, ya kasance yana da kaso mai girma na zunubi daga wannan taimako. Ina fata an gane. To ina ga yanzu waɗanda suke taimakawa Isra'ila. Kun ga ƙasar Saudiya fa da kanta, masarautar Saudiya, ƙasar Yaman suka ce za su yanzu wannan faɗar ba za su yi da Saudiya ba, amma za su yi da Isra'ila. Makamansu da mayakansu ba sa iya zuwa Isra'ila sai sun bi ta kan ƙasar Saudiya. Suka ce to za su rinka harbo makamai zuwa cikin Isra'ila daga ƙasar Yaman. Abin da suke buƙata da ƙasar Saudiya ta ba su dama kawai makaman su rinka ƙetarawa suna faɗawa zuwa Isra'ila. Menene masarautar Saudiya ta yi? Masarautar Saudiya na farko ta ce bata yadda ba. Abu na biyu, a nan take ta ɗauko magana ta gaya wa Isra'ila, ta gaya wa ƙasar Amerika. Abu na uku, su kuma mutanen Yaman ba su fasa ba, suka ce ko kun yadda ko ba ku yadda ba sai mun yi. To makaman da suka harba, wa'yansu ma ƙasar Saudiya ita ta kakkaɓo wa'yannan makaman. Wa'yansu ne suka samu suka ƙetara suka tafi Isra'ila. To yanzu shi yasa kaga Wannan ya nuna mana cewa wannan shafa'atan sayyi'atan su Saudiya suke yi. Da ita ƙasar Saudiya da ƙasar Imarat, Dubai kenan ko? Da ƙasar Misra da waɗansu ƙasashe da yawa kamar su Bahrain sun kasance suna cikin ƙasashe na gaba-gaba wurin taimakawa ƙasar Isra'ila a wannan yaƙin da shawarwari. Suna gaya musu sirri na musulmai da kuma mayaƙan nan waɗanda suke musulmai, sa'an nan suna taimaka musu da dukiya da makamai. Jiragensu da aka tare, jiragen ruwa waɗanda za su kai musu makamai da abinci da mai da makamantansu, ƙasar Dubai da Saudiya su suka ba da gudunmuwa inda jiragen za su je su tsaya. Sa'an nan sai a loda kayakin a cikin motoci a ƙetara, akwai titin da ta ƙetara ta bi ta Saudiya ta je ta shiga Isra'ila. Saboda me? Ƙasar Yaman ta hana yanzu, jiragen nan ba sa iya bi nan su kai musu abin da suke buƙata. To wannan ba shafa'atan sayyi'a ba? Wannan sun zo daidai da abin da ya zo cikin wa'annan ayoyin ku ba su yi daidai ba. Wa'annan shi yasa ake kiransu munafukai. Saboda idan ba su yi ba, ba abin da zai cutar da su a rayuwarsu. To menene tasirin taimakawa kafiri akan mumini? A lokacin da aka kuntata wa su wa'annan, an hana su abinci, an hana su abin sha, an hana su kome, ba ku taimaka aka kai musu ba, amma su Isra'ila kun taimaka an kai musu. Ina fata an gane. To shine wannan wa'annan ayoyin suna ƙara bayyana mana matsayin ire-iren wa'annan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ire-iren su. Suna nan sun ci gaba da wanzuwa har yanzu har gobe, kuma ba za a daina samun ire-iren su ba. Shi yasa duk abin da zaka yi, ka yi dogaro ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce man yashfa' shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah madaukakin sarki ya kasance mai cikakken iko akan dukkan wani al'amari. Babu wani abin da ke gagaran Allah madaukakin sarki. Ya lissafa abin nan da suka aikata na sabon Allah, ya ƙididdige, ya ajiye saboda ya musu hisabi akai, ba abu ne wanda zai gagari Allah madaukakin sarki ba. Kai da ka taimaka wa addinin musulunci, Allah madaukakin sarki ya ƙididdige abin nan da ka taimaka mai yawa ko ɗan kaɗan, ya ajiye maka ranar gobe kiyama a maka sakayya da shi ka shiga aljanna, ba abu ne wanda zai gagari Allah ba. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Sai Allah madaukakin sarki ce wa idza huyyitum, idan aka gaishe ku, attahiyya wato a zamanin jahiliya suka ce hayyakallah, wai Allah madaukakin sarki ya baka tsawon rayuwa. An gane ko? To da addinin musulunci ya zo sai ya musanya wannan gaisuwan, ya zama na gaisuwan musulmai shine assalamu alaikum. To shine wannan akan assalamu alaikum yanzu ake magana, ba gaisuwa na jahiliya ba. Wa idza huyyitum, idan aka gaida ku bi tahiyyatin da wata irin gaisuwa ta addinin musulunci, ko musulmai kenan ko, fa hayyo, ko kuma ku gaida wannan da ya gaida ku gaisuwa ta addinin musulunci bi ahsana, da abin da yake shine mafi kyawu minha, sama da abin gaisuwan nan da suka muku, aw rudduha, ko kuma ku baida musu kwatankwashin abin da suka faɗi muku na gaisuwa. Wannan gaisuwar ita ce assalamu alaikum, ko ba haka ba? Shi assalamu alaikum wato addu'a ce kama wanda ka masa sallama da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya baka aminci da lafiya. Dan idan Allah ya baka tsawon rayuwa ba lafiya, me ka samu? To shi yasa aka musanya gaisuwa ta musulunci da gaisuwa ta jahiliya. Ita gaisuwa ta jahiliya ta tsaya akan Allah ya baka tsawon rai kai. To amma gaisuwa ta musulunci ta zo, Allah Maɗaukakin sarki ya baka tsawon rai sa'an nan kuma da lafiya da aminci. To wannan Allah ya sa mu rinka gaida junanmu da wannan gaisuwan ne saboda girmama juna. Wato girmama ka ne a maka irin wannan kyakkyawar addu'a a yayin da aka tadda ka a ce maka assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Idan aka ce amincin Allah ya ƙunshi Aminci na lafiyan gangan jiki, aminci na samun dukiya, kada Allah ya haɗa ka da talauci, aminci na samun kwanciyar hankali, aminci, duk wani aminci dai ka samu. Shi yasa wato idan mutum ya zo da mummunar manufa, ba zai ce maka assalamu alaikum a gidanka ba. Duk wanda zai zo don ya maka ta'addanci ba zai zo maka da sallama ba. Ina fata an gane. Shi yasa ake cewa ƙarfin hali ƙarawa da sallama, ko ba haka ba? To mutumin da ya zo ya maka addu'a ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da kai, yana da kuma niyyar cutar da kai, zai maka wannan addu'a? To shi yasa ko tsakan dare ne a tsakan daji ka haɗu da mutum sai ya ce maka assalamu alaikum, to zaka ji samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ina fata an gane. To shi wannan assalamu alaikum yana da matakai daban-daban. Mataki na farko, wato alal aƙalla ka ce wa mutum assalamu alaikum. Idan kai kana kan abun hawa, ka riski mutumin da yake tafiya a ƙafa, kai za ka masa sallama. Idan wanda yake tafiya a ƙafa ya tarar da mutane a zaune, shi zai musu sallama. An gane ko? Ƙarami shi zai ma babba sallama. An gane ko? To shi yasa matakin farko mafi ƙaranci abin da za a iya cewa shine assalamu alaikum, babu ƙasa da haka. Babu ƙasa da haka. To da zaran mutum ya ce assalamu alaikum, shi wanda ya fara faɗin assalamu alaikum ɗin, faɗin hakan sunna ce mai ƙarfi a wurinsa, ba farilla ba ce. Sunna ce mai ƙarfi. Idan ya yi zai samu lada mai yawa, idan ko bai yi ba ya rasa wannan ladan. Haka nan idan mutane matafiya guda biyu suka haɗu, wanda ya fara ce gaya wa ɗan uwansa assalamu alaikum, wannan mutumin shine ya fi samun lada sama da wanda wancan da zai mai da wannan. Amma a yayin da wani ya ce maka assalamu alaikum, kai kuwa ka maida masa da wannan sallama, dukkan abin da mafi yawan malamai suka tafi akai shine wajibi. Idan mutum ya maka sallama ka amsa masa, wannan wajibi ne. Akwai gurare da kaɗan kaɗan da aka hana ka da a yi sallama, kamar a yayin da ka tarar da mutum idan yana karatun Alƙur'ani ba za ka masa sallama ba. Idan mutum yana sallah ba za ka masa sallama ba. In an gane ko? A yayin da mutum yake cikin bayi ko kuma yana biyan buƙatarsa a waje ba za ka ce masa assalamu alaikum ba. A yayin da mutum ka tarar da shi yana cin abinci ba za ka ce masa assalamu alaikum ba, da ire-iren waɗannan gurare. Haka nan kuma a yayin da ka tarar da mutane suna shan giya ba za ka ce musu assalamu alaikum ba. Suna shaca ba za ka ce musu assalamu alaikum ba. Wuraren sabon Allah ba a musu sallama. Ina fata an gane. Yawwa, to maza da mata wannan maza su ma maza, mata su ma mata, a tsakanin maza da mata sai dai ya zamana wato kai za ka iya sallama akan mace wanda ta tsufa ta manyanta da makamantansu, amma ba a yadda kama budurwa sallama ba. Ita kaɗai ka mata sallama assalamu alaikum, ai za ka jawo magana, wa ya san abin da zai biyo baya. To shi yasa addinin musulunci saboda gudun fitina aka ce a'a, idan kai da budurwa ne ba za ka ce mata assalamu alaikum ba, ƙyale ta kawai. Amincin ki ne ta tafi ka tafi. Amma duk idan kuka yi magana daga ƙarshe rashin aminci zai shiga ciki. To wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha. A yayin da ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarorin ya fara cewa assalamu alaikum, to wannan mafi ƙaranci ya zo da shi. To kai kuma sai ka ce masa assalamu alaikum, ko kuma ka ce masa wa alaikum assalam, duk ɗaya ne. Ya ce assalamu alaikum, ka ce kai ma assalamu alaikum. Ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, duk wannan ka maida masa daidai da abin da ya faɗa. An gane ko? Kuna da lada goma goma. A yayin da ya ce assalamu alaikum, sai ka ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka gani, ka ƙara ko baka ƙara ba? Bi ahsana minna, ka maida masa saboda abin da ya addu'ar da maka, ya ce maka amincin Allah ya tabbata a kanka, sai ka ce amincin Allah ya tabbata a kanka kai ma da kuma rahamar Allah. An gane ko? Ko kuma ya ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nan ma kaga ka ƙara. To kowace kalma guda ɗaya daga cikin waɗannan jumlolin tana da lada goma goma. Wani sahabi ya zo ya yi sallama akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi assalamu alaikum ya rasulullah, sai ya zauna. Annabi ya ce wa alaikum assalam, ya ce ashara, ya samu lada 10. Wani ya sake zuwa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, sai ya zauna. Annabi ya ce 20, ya samu lada 20. Wani ya sake zuwa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annabi ya ce 30, ya samu lada 30. To kun ga samun lada a cikin abu wanda yake mai sauƙin gaske.
Gama ɗan uwanka addu'a, ya maka addu'a, sa'annan dukkan kun samu lada. Ina fata an gane. To makuran ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƙarshe kenan, ba a ce ka ƙara komai ba. Shi kuma amsan da zai maka shi ma wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, an kai makura wurin amsa sallama. An gane ko? Wannan tsakanin musulmai da musulmai ne. Amma idan wanda ba musulmi ba ya maka sallama, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kawai ka ce masa wa alaikum, nan za ka tsaya. Wa alaikum, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musamman su Yahudawa da suka laƙanci Larabci, dama Allah ya sa su mutane ne waɗanda suke ba sa kwanta son tafiya akan daidai, kullum sai sun murɗa abu. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya musu su faɗi waɗansu kalmomi a cikin Alƙur'ani, shi Allah ma san suka canza waɗannan kalmomi. To bare idan suka zo suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai sun ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ba za ka iya sanin me suka faɗa ba. Ba su ce salamu an ji ba, ba su ce samu ba, amma abin da suke nufi assamu, shi kuma assamu mutuwa, wa Allah kashe ka, Allah kashe ku. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ba ku gane abin da suka faɗa ba ku ce wa alaikum, Allah zai amsa muku ko, amma su Allah ba zai amsa musu. To a taƙaice dai Allah madaukakin sarki yana son mu yawaita wannan gaisuwan, ita ce kuma gaisuwa na ƴan aljanna. Wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwan ƴan aljanna. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin, idan aka muku gaisuwa da wata irin gaisuwa ta addinin musulunci, fa hayyo ku gaida wa'annan da suka muku gaisuwan bi ahsana minha, da abin da yake mafi kyawu sama da ita, aw rudduha, ko kuma ku maida ta. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, kana ya kasance hasiban, mai bin diddigi yayi hisabi ala kulli shay'in, akan dukkan wani abu mai yawa ko ƙarami. Duk abin da kuka aikata na alkhairi dai Allah madaukakin sarki yana nan zai hisabi ya ajiye muku ladan wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku taɓa shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tuhabbu, ba za ku yi imani cikakken imani ba ko sai kun so juna. Shin kuna so na gaya muku abin da idan kuka aikata za ku so junanku? Annabi ya ce afsus salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakankaninku. Allah ya sa mu gane. Shi yasa magabata, wato Abdullahi Ibn Umar yakan fita kawai ya shiga kasuwa saboda yin gaisawa da mutane, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, suna maidawa. Wannan aiki ne na ibada. Ina fata an gane. Amma wal musafahatu hasanatu, ku sha hannu kuma bayan sallaman, wannan maganar sallama kaɗai ba ai maganar shan hannu ba. To ku sha hannu kuma abu ne mai kyau. An gane ko? Amma bayan an sha hannu kuma zaka ga wa'ansu kuma sun tsumbaci wannan hannu, su kama hannun ɗan uwansu tsumbata. Wannan makruhi ne a wurin Imam Malik, shi kai bai son wannan. A bari dai a tsaya dai akan musafa dan yayi. Amma wa'ansu malamai suke da yawa suna ganin cewa haka ma mustahabbun ne, abu ne mai kyau, babu laifi. Amma a masabar Malikiya ya ce hakan makruhi ne. An gane ko? Sai Allah ya ce Allahu la ilaha illahu, Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicci sammai da ƙasai, la ilaha, babu abin bauta da gaskiya illa huwa sai shi. Babu wani abin bauta a cikin sammai da ƙasai ko kuma sauran waɗansu gurare, saboda banda sammai da ƙasai ɗina akwai waɗansu kuma halittu waɗanda ba mu san su ba. To duk babu abin bauta sai Allah shi kaɗai. La yajma'annakum, Allah ya ce wallahi sai ya tattara ku ila yawmil qiyamati, wato zuwa ranar tashar kiyama zai tara ku a wannan ranar. La raiba fihi, wanda wannan ranar babu shakka a cikin cewa zai zo, ba makawa sai an yi tashi alkiyama. Allah ce wallahi sai ya tattara na farkon mu da na ƙarshen mu, aljanin mu da mutanen mu da dabbobin mu gaba ɗaya sai an tara su a ranar tashi alkiyama. Wa man asdaqu min Allah haditha, wa yafi Allah maɗaukakin sarki gaskiyan zance? Allah ya faɗi magana, ba maganar ƙarya a ciki, sa'an nan kuma ya biyo da rantsuwa la yajma'annakum, to magana wato gaskiya ta kai ƙarshe kankar kenan. Da haka ba abin da ya rage sai mu yi imani da wannan, mu tabbatar akwai ranar tashi alƙiyama. Da haka wa'annan ayyukan da aka ambata gaba ɗaya daga ya ayyuhal ladina amanu khudhu hizrakum wa ati'u Allah wa ati'u rasula man yuti'ir rasula faqad ata Allah faqad, duk wa'annan na jihadi da sauransu, mu ji tsoron Allah mu saboda wannan ranar da za a tattara a mana hisabi, mu aikata wa'annan kyawawan ayyuka don neman yardar Allah.
don neman tsira daga azabar Allah da samun rahamar Allah a wannan rana. Za mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wanda ya zo ya tarar da mutane da yawa da yawa sallama, a shi lada nawa zai samu in suka amsa duka?
A'a, amsawan yana kowa idan ya amsa ya samu lada. Wato idan ka zo, idan ku da yawa misali, ko kai kaɗai kuka zo, ko da ku da yawa, sunna ita ce ku musu sallama. Idan mutum ɗaya daga cikin su ya musu sallama cikin ku ko da kuka zo, to ya wadatar. Dukkan ku da kuka zo ɗin nan za ku samu wannan ladan. Ina fata an gane. Idan ko dukkan ku da za ku yi sallama ya fi kyawu. An gane ko? To haka nan su kuma wajibi ne su amsa. Idan mutum ɗaya daga cikin su ya amsa, to shikenan ya ɗauke musu wannan farale. Shi ya samu lada, su ma za su samu lada. Amma inda za su zauna gaba ɗaya ba su amsa ba, to dukkan suna da zunubi. Idan ko dukkan sun amsa, kowa ya amsa ya samu ladan amsawa. Ina fata an gane. Ba wai kai da kai sallama kai za a lissafa adadin waɗanda suka amsa a baka lada ba, a'a. So adadin kowa idan ya amsa gwargwadon ladan da zai samu. Allah ya mana dace. Na'am.
Salamu alaikum yawwa.
A to ai kaga wannan kuskure ne.
Yawwa kawai za a yi.
To shi yasa mutum yayi zunubi idan ya haka. Dan an ce idan wajibi ne kai ka amsa, aka ce maka assalamu alaikum, kai ka ce wa alaikum assalam, ko ka ce assalamu alaikum. Mafi ƙarancin abin da zaka iya yi kenan, ka sauke farade. Allah ya datar da mu. Wa alaikum assalam.
Wannan kamar wanda ta mai sallama ɗaya, sai a kwanaki ta sake mishi, duk ya amsa, an kwanaki ta sake mishi, ya amsa, duk kuma daga nan ya daina mishi. Amma sai kamar mun haɗu zuwa masallaci da asuba. Duk ranar da mun haɗu, in dai na sallama bai amsa, ni kuma na daina mishi.
Eh, bai kamata ka daina ba. Kai ka ci gaba da yi. Ladan sallaman kai shi ladan kake nema, ai ko ba haka ba, za ka samu wannan ladan. Idan za ku yi shekara 1000 kana masa haka bai amsawa, kai kana nan kana samun lada. Sa'an nan shi kuma yana nan yana tarawa kansa zunubi. Duk ran da ka masa sallama bai amsa ba, shi kuma ya saba wa Allah, zunubi kenan. Yawa, kai bai kamata ka daina ba, ka ci gaba da masa sallama. In ba dai wataƙila sai in kaga hakan zai jawo fitina, ce to in ka sake min sallama sai kaga abin da zan maka. Da wannan kaga kana da uzuri. Amma don yayi shiru kawai, kai ka ci gaba da sallama. Allah ya samu gane. To sallu ala nabiyil karim. Na'am.
Ana sallar kaza, ana sallar azhar da ya zo shi, mun kai kalla da kalla sai sallah.
An yi ruku'i ya tarar da limami a wurin ruku'i.
A yayin da liman zai taso, sai zo su sallah, amma bai kalla da kalla ba.
Bai tsaya ba. Eh, sallarsa ta yi, saboda abinda malamai suke bayani shine ka tsaya ka yi kabbara a tsaye farilla ne, amma an ɗauke maka a yayin da ka zo ka tarar da lima a ruku'i. Saurin samun wannan ruku'in sai ka haɗa kabbaran tsayuwan da kuma kabbara ta tafiya ruku'i gaba ɗaya ka yi su, sallar ka ta yi. Ina fata an gane, sallah ta yi.
Assalamu alaikum. Wannan kamar tsayuwa domin kabbar harama, ita ma an ɗauke.
Wa alaikum. Eh, ai shine ai dama an ce dole ne farilla ne kai kabbara kana tsaye, amma a yayin da ka tarar da limami a ruku'i sai ka haɗa kabbaran tsayuwan da kabbaran yin ruku'i gaba ɗaya ka haɗa su ka yi. An gane ko? To wannan sallar ka ta yi, amma sharaɗi ya zama na shine ka yi kabbarar kana tsaye kafin ka idar da kabbaran Allahu akbar, ka fara shi a tsaye, amma kafin ka idar da shi ka yi ruku'i, wannan yayi. Amma idan ya zama kana cikin ruku'in ne kai wannan kabbarar, to shine sallah ba ta yi ba. Allah ya sa mu gane. Na'am. Wa alaikum assalam.
Sai za ta zama sai in ka sai suka ƙarfin ƙarshe za ka zo. Ni da wani na sai za ka sallama, sai in na tashi ƙarin samun sallah ko sai ka gaba da sallah.
A'a, ba za ka sake iqama ba. Wannan kabbaran da kai ka riga da ka shiga sallah. Ka samu ma wani ɓangare na ladan jam'i, amma baka samu jam'i ba. Tunda dai ka tarar da liman, ka kabbara tare da liman, ka samu wani lada a cikin wannan jam'i, amma baka samu jam'i ba. Kuma ba a buƙatar ba Ayin ka sake iqama, ka sake wata sabuwar kabbara kenan. Eh, ka sake wata sabuwar sallah kenan. Yawa, wannan kabbarar da kai ta wadatar maka. Allah sa mu gane. والله أعلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي سائر البلاد يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.